الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara sake haduwar mu a wannan masallaci, babban masallacin birnin Dutse, jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin sha nawa ne? Na manta lissafi. 15 ko? A ba shi nake 10 ko? 10 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1443 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma 15 ga watan 11 shekara ta 2021 lissafin miladiya. Zaman mu na 44 kenan ko a tattaunawa da muke kan sunna da masu inkarin game da martani gare su. A makon da ya gabata mun tsaya a cikin tattaunawa da muke dangane da raddi kan shubuhohi akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Nana Safiya bint Huyay, wanda mustashriquna suke tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mummunar magana. Haka nan kuma wasu daga cikin masu dangana kansu da musulmi, musamman a cikin Shi'a, suke tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu na zub da mutunci. Hasha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To akan wannan muna karanta wasu tambayoyi guda bakwai, muna kan na biyar, mun fara shi lokaci ya tafi ba mu ƙara samu haka za mu ɗauko shi daga farko. Ita wannan tambaya dangane da Safiya radiyallahu ta'ala anha ita ce: hal radiyat sayyidatu Safiya radiyallahu anha bi zawajiha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam am tazawwajaha an waqt? Shin Safiya radiyallahu anha ta amince da auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana auren nan ya kasance ne bisa yardarta, ko kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta ne bisa tilas, ya tursasa ta? Hasha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka yi maganganu nan, kamar da dai kuma ta mun faɗa zaman baya da wanda ya zo gabaninsa, ko da mustashriqun da ahli kitabi wanda suka karanta waɗannan abubuwa da gaban musulmi, ma'ana Yahudu da Nasara, ko su ba su yi amfani da lafazin fyaɗe sun dangana shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a cikin waɗannan masu ƙoƙarin tuhumar sahabbai da kuma jan hankali da kira, ba wai jan hankali ba, kuru bayanin adawarsu ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka yi amfani da wannan mummunan lafazi, ƙazamin lafazi wanda ko kafirai ba su yi amfani da shi, dangane fyaɗe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da bashi wata daraja, wai daraja ta ɗaya. Allah ya saka wa manzon sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mumini da ransa ya ɓaci akan wannan, Allah ya saka mana baki ɗaya. Waɗanda suke irin wannan abu, Allah mai da sharrin su kansu.
Hakika taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin fitina ba ce ga al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sababi ne na Allah ya bar mutane su zauna lafiya. Allah maɗaukaki ya faɗa suratul Anfal
Cewa ba zai azabtar da mutane ba in dai annabi yana cikinsu. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Sannan ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Abubuwa biyu ne: samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakanin mutane sababi ne na Allah kada ya azabtar da su. Allah ba zai azabtar da al'ummar da yake akwai manzansa a cikinsu ba. Sannan kuma muddin suna istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ba zai azabtar da su ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam, har a samu mutumin da yake dangana kansa ga musulunci ya faɗi irin wannan mummunan zance ga kansa a gare shi, hakika ba ƙaramin bala'i ba ne ga al'umma a zamanin da irin waɗannan mutane suke rayuwa a ciki. Allah ya yi mana tashin hankali. Ya zo, in ba ku manta ba dai, mun fara magana har mun kai ga riwayar da Ibnu Sa'ad ya ambata fi tabaqat, a cikin riwayoyi da suke nuna cewa Safiya radiyallahu ta'ala anha bata kyamaci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma da yardatta aka yi wannan aure. Ya zo a hadithin Hajjaj ibn Ilat da ya gabata muka yi magana a kansa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qad iftataha Khaybara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci Khaybar da yaƙi, wa ghanima amwalahum, kuma ya ganimci dukiyoyinsu, wa jarat sihamullahi azza wa jalla fi amwalihim, kuma kibiyoyi na Allah Maɗaukaki sun gudana fi amwalihim, ko rabon Allah Maɗaukaki dangane da dukiyoyinsu, an karɓe dukiyoyinsu sun zama ganima. Wastafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Safiyata binta Huyayyin fattakhadhaha li nafsihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Safiyata binta Huyayyin ya riƙe ta ga kansa. Wa khayyaraha, to nan ne mahallin shahid, wa khayyaraha an yu'tiqaha wa takuna zawjatahu, ya bata zaɓi ya ‘yanta ta ta zama matarsa, au talhaqa bi ahliha, ko kuma in bata yadda ta zauna tare da shi ba, to zai ‘yanta ta kuma ya mai da ita cikin ‘yan uwanta. Fakhtarat, sai ta zaɓi an yi utiqaha, cewa ya ‘yanta ta amma ba ta tafi gida ba, ya ‘yanta ta ta zama matarsa. Wannan shine zaɓin da ta yi wa kanta, ta zaɓi wannan da kanta, wanda yake nuna cewa tarayyar da ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwar da ta yi da shi, rayuwa ce bisa zaɓin kanta, babu tilasti a ciki, ballantana har a kira ta da wannan mummunan lafazi da bai kamata a maimaita shi ba. Sannan ya zo a cikin at-tabaqat, wannan shine lafazin da, ko in ce riwayar da mun fara karanta ta makon da ya gabata, lokaci ya ƙure. Littafin at-tabaqatul kubra na Muhammad ibn Sa'ad, wanda ya rasu 230 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an abihi, daga babansa, daga an Ibrahim ibn Ja'far, daga Ibrahim ibn Ja'far, an abihi, daga babansa, qala, ya ce, lamma dakhalat Safiyatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Safiya ta shiga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi wannan, bayan an gama wannan yaƙi na Khaibar, ta shiga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala laha, sai ya ce da ita, lam yazal abuki min ashaddi Yahuda li adawatan hatta qatalahu Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, babanki, mahaifinki Huyay ibn Akhtab bai gushe ba Yana cikin mafi tsananin adawa gare ni a cikin Yahudawa, hatta qatalahu Allah, har Allah ya kashe shi. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallah, inna Allah yaqulu fi kitabihi, Allah Maɗaukaki a cikin littafinsa yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, ai wata rai mai laifi ba ta ɗaukar laifin wata rai. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ikhtari, ki zaɓa, fa in ikhtarti al-islama, in kin zaɓi musulunci, amsaktuki li nafsi, to zan riƙe ki, ma'ana za ki zauna tare da ni a matsayin mata in kin zaɓi musulunci. Kun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam zancen musulunci shine asali a gunsa. Wa in ikhtarti al-yahudiyyata, in kuma kin zaɓi ki ci gaba da addinin yahudanci, fa asa an u'tiqaki, to zai yiwu in yanta ki, fatalhaqi bi qaumiki, sai ki tafi in yaso ki haɗu da mutanenki, ma'ana ki koma gun ƴan uwanki Yahudawa. Faqalat, sai ta amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, laqad hawaitu al-islam, laqad hawaitu al-islam, ni da kaina na so musulunci, wa saddaqtu bika, kuma na gaskata ka, qabla an tad'uwani, tun kafin ka kira ni. Shi imanin ma ya shiga zuciyarta tun kafin wannan lokaci, kamar da za mu zo mu ji yadda suka yi da mijinta, zai zo mana nan gaba kafin a kashe shi. Haithu sirtu ila rahlika, yayin da na zo masaukinka, tun kafin in shiga na gaskata ka. Ta ce haithu sirtu ila rahlika wa ma li fil yahudiyyati arabun, tun yayin da na shiga ga masaukinka ma gaba ɗaya ba ni da wata buƙata a cikin addinin Yahudu tun a wannan lokacin. Wa ma li fiha walidun wala akhun, a cikin Yahudanci ba ni da mahaifi, ba ni da ɗan uwa. Wa khayyartani al-kufra wal islam, kace in zaɓi tsakanin kafirci da musulunci. Fallahu wa rasuluhu ahabbu ilayya min al-itqi, Allah da manzansa sun fi soyuwa gare ni, ma'ana na fi son Allah, na fi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da a ce an yanta ni, wa an arji'a ila qaumi, kuma in koma ga dangina ‘yan uwana, wannan ya fi mini. Qala fa amsakaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙe ta tare da shi. Ma'ana tun daga wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince ya riƙe ta a matsayin mata a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya tana nan cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Kun ga ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta zaɓi, sannan ya ‘yanta ta, kuma sannan ya ‘yanta, a ya sanya wannan ‘yancin nata shine sadakin. Wannan duk mun yi magana akai ko, kamar yadda ya zo a cikin riwayar Anas fi Sahihain. Thabit yake cewa, ya Aba Hamza, Aba Hamza shine alkunyar Anas ibn Malik, Abu Hamza, ma asdaqaha, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata a matsayin sadaki? Thabit yake tambayar Anas. Qala, ya ce nafsaha, kanta, ita kanta ita ce sadaki, ma'ana a'taqaha wa tazawwajaha, ya yanta ta kuma ya aure ta. Wannan yancin da aka bata shine me? Shine sadaki. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya fahimci waɗannan riwayoyi zai tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tara da Safiya alhali tana cikin halin Yahudanci ba, bai tara da Safiya alhali tana matsayin baiwa ba, amma ya tara da ita a matsayin me?
Musulma kuma matarsa. Muddin ku aka ce mutum yana tare da wadda ba baiwa ba ce, kuma sannan ba kitabiya ba ce, ma'ana ba kuma kafira ba ce, tana cikin musulunci, sannan kuma matarsa ce ta aure, to meye abin tuhuma in ya sha'awar saduwa da ita ko makamancin wannan abin da ya shafi haƙƙin miji da matarsa? Me ya taso da zancen har za a kalle shi irin wannan? Kuma wani abu da zai ba mutum mamaki shine, yanzu dai wannan riwayar da muka ji daga Ibn Sa'ad, a ina take? Cikin littafin At-Tabaqatul Kubra. Muhammad ibn Sa'ad ya riga al-Imam al-Bukhari, yana gaba da shi. Shekara ta 230 ya rasu, kamar da na ambata ɗansu. Al-Imam al-Bukhari fa duk kun sani, shekara ta 256. To yanzu a zo a tuhumi Bukhari da ƙarya da shi da Anas, in dai mutum masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ko riwayan nan ta Ibn Sa'ad tana da rauni, da a tuhumi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani abu, ya kamata a kama da a yi riko da ita, a ce ashe yarda ta yi, ashe musulunta ta yi, ashe da amincewarta, zaɓi aka bata, sallamawa ta yi, yarda ta yi, amincewa ta yi. Ko ba ku fahimci zance na ba? Me zai hana mutumin da yake mai imani ya karɓi wannan riwaya, ya ce duk abin da ya karanta ma in ya yi ihami, ya ɗan yi ishara, ya ɗan nuna kamar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani abu kafin idda ko ba a aure ba ko makamancin wannan? Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ko ka karanta wani abu da zai yi kama ka ya kai ka hanyar zuwa ɗaukar irin wancan fahimtar, tun daga wani abu wanda ya saba wannan, me yasa dan Allah ba za a kama wannan ba? Ko bai inganta ba, ya kamata a yi riko da wannan, a yi watsi, saboda kawai a ce wancan abun bai auku ba. Amma a tsallake, a rufe ido, a ƙaryata Anas, a ƙaryata Bukhari, a ƙaryata duk wanda suka ruwato, kuma a tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da babu shi a cikin maganar Anas, babu shi a cikin riwayar Bukhari. Kun fahimci wannan zancen? Wannan magana babu mai yinta sai wanda yake haƙiƙa yana da matsala dangane da imaninsa da Allah ma baki ɗaya, da imaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke ɗaukar wannan abun kamar wani bincike ne ko wani bahasi, ba su fahimta ba cewa an yi amfani da ƙwaƙwalwarsu an raba su da addinin musulunci, tunda sun kai ga abin da baya cikin waɗannan hadithai sun yi da'awar akwai shi, kawai saboda su soki hadithan kuma su soki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai mun faɗe shi a baya, ba sai mun tananata ba. Don haka ashe Allah Maɗaukaki ya ƙaddara wannan baiwar Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da ita ne, ya tara da ita a matsayin me? A matsayin mumina, ba Yahudiya ba, a matsayin matar aure ba baiwa ba, a matsayin ummul mu'minin. Ga duk mutumin da yake mumini ne, Safiyatu bintu Huyayyin uwa ce a gare shi, sha'a am aba. Sannan banda wannan, an ruwaito har yanzu duka dai a tabaqat na Ibn Sa'ad an tariqi Muhammad Ibn Umar al-Waqidi. Ga wata riwaya da za ta ƙara nuna maka abin da ya gudana. Na ambaci Muhammad Ibn Umar al-Waqidi, kada wani azarbabi ya ce, to Muhammad Ibn Umar al-Waqidi ai da'ifi ne. Na'am, da'ifi ne fil hadisi, amma imami ne maqbulul qawli fi tarihi was siyar wal maghazi. Sanannen abu ne wannan agun ɗaliban ilimi. In ya ruwaito hadisi a babi babi daga wasu malamai, ana sa shi a cikin da'ifai. Amma in dai a babin tarihi ne da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maghazi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to imami ne yuhtajju bihi. Idan mutum ya ɗauko silsilar waɗanda suka shahara da rubutu ko fara ma magana tun ana a riwayatu shafahiyya, riwayoyi da ake ambatawa waɗanda ma ba rubutattu ba, da baki ana naƙalto hadithai, In ka tuno manya-manyan malaman sira can a baya, irin su Aban ibn Uthman ibn Affan, ka zo kansu Zuhuri, a cikin ɗaliban Zuhuri su Musa ibn Uqba wanda ya rasu 151, 154, ka zo su Muhammad bin Ishaq mai sira wanda duk mashhurai ne kun san su, wanda ya rasu shi ma 171 da 51, ka gangaro to za ka samu su wannan bawan Allah Muhammad bin Umar Alwaƙidi a cikin manya-manyan malaman magazi da sira. Shekara ta 207 shi kuma ya rasu, shekara ta 207. Kun ga duk a can baya suke. Hakan ana zancen sira da kuma abin da ya shafi magazi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan bawan Allah hujja ne kuma maqbulul qawli ne a wannan babi. Bal malamai har al-Imam zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala yake cewa wasu sun yi intiƙadin riwayarsa suna da'afa shi, amma rauninsa bai kai yadda za a yi watsi da duk maganganunsa ba. Yake cewa a babin magazi da sira to wannan baya cikin abin da za a soke shi a kai. Ka koma ka karanta a cikin Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Zahabi, wanda imami ne shi ma a cikin ilimin jarhi da ta'dili kamar da kuka sani a cikin littattafansa. To wannan riwaya me a cikinta? Mu zo mu ji. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yakhruj min Khaybara hatta tahurat Safiyatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fita daga Khaybar ba, garin Khaybar, sai da Safiya ta fita daga haila, ta tsarkaka daga haila. Mana babu zancen dama idda tare da ita. Mun yi magana akan wannan istibra'i ne, tsarki ɗaya, in ce haila ɗaya to ta fita daga idda. To bai bar Khaybar ɗin ba ma sai da wannan abun ya faru. Faja'alaha wara'ahu, ya sanya ta a bayansa, ma'ana akan raƙumi. Falamma sara ila manzilin ala sittati amyalin min Khaybara, yayin da ya mil 6 akan hanya ya bar Khaybar, aka zo mil 6 zuwa wani wuri, ya ce to a saukaman a nan a yi zango a yi ‘'yan kwanaki. Mala yuridu an yi urisa biha, ya karkata zuwa ga a yi zango a nan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da iyalinsa. Fa'abat alaihi, sai Safiya ta ƙi, ta ce a'a ba dai nan ba, a ƙara gaba. Falamma kana bis sahaba, yayin da suka je sahaba, to kuma wannan wuri da ake ce ma sahaba, kana ala baridin min Khaybara, nisanta mil 12 ne, shine baridi ɗaya, mil 12. Kun ga mil 6 ƙari akan mahallin farko da ya so a tsaya, ko inda ya ce a zauna a nan a tare, ta ce a'a, ita Safiya. Da aka zo wannan wuri shi da gashi wahiya ala baridin min Khaybar, nazala biha hunak, sai ya sauka da ita a nan. Famashatat ha Ummu Sulaimin, Ummu Sulaimin ta gyara mata gashi, wa attaratha, ta sa mata turare, aka kintsa ta, wa kanat adwa ma yakunu minan nisa, ta kyau yadda ya kamata. Ku duba duk masu riwayar zancen da suke gyara abin suke dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya magana wata mummuna akan menene ya auku. Fa dakhala ala ahlihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ga iyalinsa. Shi kun gama an kira ta ala ahlihi, ya gama matarsa ce, ya shiga gare ta. Falamma asbaha, yayin da gari ya waye, a sa'alatha amma qala laha, ko sa'altuha, Ummu Sulaimin ce sai na tambaye ta me ya ce da ke jiya? Faqalat, sai ta ce qala li, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni. Ruwaya tana da tsawo, nan a yanke take, a cikin tsawonta can ka karanta sun yi bayanin yadda da suka kawo ta suka tafi nesa, Suka kauce daga ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tantin da suka yi masa, sun bayanin ba su taho da kirgi sosai da ake yin tanti da shi ba, sun samu dai wasu abubuwa sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tanti, kuma kowa ya samu wuri aka yi tanti tunda akan hanya ake. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Washe gari a cikin tambayoyin da suke mata suna tambayar ta, yaya daren ki jiya? Ta ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa ganin mutum irinsa ba, ya ɗebe mata kewa, ya ce suna ta hira ko bacci bai ba, ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan shine ake tambayar ta wannan, ma ya tambaye ki wani abu? Shine ta ce eh, ƙalali ya ce da ni, in ji Safiya take gaya masu Ummu Sulaimi, ma hamalaki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta yace, me ya ɗauke ki ala limtina'i minan nuzuli awwalan, da nace mu sauka ayi zango a wurin nan na farko, mil 6 nan na farko daga Khaibar, me yasa kika ki? Fa qultu, Safiya tace sai nace da shi, khashitu alayka min qurbil yahud, ina tsorace maka ne kusancin Yahuda, ma'ana ba mai nisa ba da sauran Yahudawa suna nan, a ce yanzu kai yaƙi, bayan yaƙin a cikin wannan yaƙi an kashe mahaifin wannan mata, an kashe mijinta, kuma sannan a kan hanya ba a yi nisa ba, in Yahudawa suka so wani abu za su iya tasowa su ce kai ba su yadda ba, wannan abu ma ya ƙara harzuka su a zo su hari ranka. Ta ce saboda wannan shine ƙin da na yi. Tun da Allah wannan maganar mace ce mai son abin da ya faru gare ta ko mai ƙin abin da ya faru gare ta? Me yasa ba za a karɓi irin wannan zance na abin da ya faru dangane da wannan baiwar Allah ba? Ta ce khashitu alaika min qurbil yahudi. To shine yace fazada hadhalika inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin sai ƙara ɗaukaka matsayinta a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk abin da ta yi ma ta yi ne domin gudun rayuwarsa, kada wani abu ya zo ya auku ko yaƙi ya sake rincaɓewa. To yanzu wannan da Allah magana ce ta mutumin da aka yi masa ko macen da aka yi mata ƙarfi da yaji? Ba zan maimaita waccan kalma ba insha Allah. Magana ce da ta dace da wadda aka ce tilas aka aure ta, wannan ba ta dace da wannan zancen ba. Duk abin da ya faru da gamsuwarta da amincewarta ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da zamu zo mu ji meye hikimomin da saboda su Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan auren, duk malamai sun ambata ɗaya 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 ɗaya, babu zancen gaggawa, duk zamu zo mu ji su insha Allah ta'ala. Sannan ƙari akan haka, Safiya radiyallahu ta'ala anha ta kasance mu'ahhalatan nafsiyan lizzawaji minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Bata kasance ita kanta tun a zuciyarta ta ji a jikinta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam aurenta zai tintini tun farkon zance, daga cewa a kawo ta wurinsa ta fahimta kuma ta sani, don haka ta kwantar da hankalinta akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta. Me ya dalili akan haka? A riwaya ta zo ingantacciya daga Ubaidillah ibn Umar, daga Nafi, Nafi shi kuma daga Abdullah ibn Umar. Ƙala yana cewa kana bi ainai Safiyata khudratun, a jikin idan Safiya akwai wani kore-kore lokacin da aka yi wannan yaƙin Khaibar, dan wani abu a daidai idanta yayi kore, ma'ana daidai fuskarta. Faƙala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, wannan kuma me haka kore kore a jikin fuskarki? Ma hadhihi al-khudratu bi aynayki? Faqalat, sai ta ce, qultu li zawji, mijina ne, ma'ana na da Kinana ibnu Abil Huqaiq, ta ce mijina ne, nace da shi, inni ra'aitu fi ma yaran na'imu, ina bacci cikin irin mafarkin da mai bacci yakan gani a mafarki, Na yi mafarki na ga ƙamaran, wani wata, ma'ana kamar wata mai haske, waƙa fi hijiri, ya sauko akan daidai cinyata. Ta gaya wa mijinta, tana rufe bakinta ta gaya masa wannan, ya ware hannu, fala tsamaha, ya kwashe ta da mari shi mijin. Waƙala, sai ya ce, a turidina malika Yathrib? Yanzu wannan sarkin Madinan kike so, shi kike ƙauna, shi kike so ki aura? Tun yana da rai kafin a kashe shi wannan abun ya auku. Ibn Umar ya rawaito daga Safiya take faɗi. Qalat, sai ta ce, wa ma kana, kuma wallahi a lokacin, ma kana abghadu ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda na tsana a lokacin nan, ko daga cikin wanda na tsana a rayuwata in ji ta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qatala abi wa zawji, gashi ya kashe babana, ya kashe mijina. To Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka kawo shi, ita ma wannan riwaya tana da tsawo a cikin Tabaqat na bita, tana da tsawo fiye da wannan yadda muka kawo a nan wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya daɗe bayan ta zo gare shi yana ba ta uzuri, hatta cikin wannan daren da suke, sai da ya daɗe yana ba ta uzuri. Ya ce, baban nan naki, ya ce, ya Safiyatu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna abaki allaba alayya al-arab, baban nan naki shine ya ziga dukkan Larabawa suka zama against me, shine ma'ana allaba alayya, ya tattara su suka zama cewa sun yaƙe ni. Ku duba fa, shi fa ba Balarabe ba ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne. ‘Yan uwansa Larabawa kakaf sai da suka juya masa baya, kuma wannan mutumin shi ya shiga tsakani ya ziga su, ku zo ku taho, za mu taimaka muku, ku zo mu yaƙe shi. Ba dai yana garinmu ba, ya je Maka ya ziga mushrikai, shi fa baban Safiya ɗin nan. To shine shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan dare ya daɗe yana gaya mata, babanki fa ga abin da ya, babanki ga abin da ya, wa fa'ala wa fa'ala wa fa'ala, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya ataziru, yana bata uzurin dalilin kisan da ya faru. Tace hatta dhahaba zalika min nafsi, wallahi saboda wannan bayanin da yayi, duk abin da nake ji dangane da shi duk ya tafi. Yanzu wannan ita ma maganar waye? Maganar mutum mai ƙiyayya ko maganar mutum mai soyayya? Maganar ta mutum mai soyayya ce. Yanzu dan Allah wannan littafin yana nan, wannan maganganun suna nan. Mutumin da ya rubuta wannan littafin ya mutu tun kafin al-Imam Bukhari. Haka a zo a ɗauko riwayoyin Anas a Bukhari dan an faɗi waɗancan ga yadda aka yi kaza, ga yadda aka yi kaza, sai a zo a yanke hukuncin an yi wani abu. Me yasa ba za a kalli waɗannan riwayoyin ba? Ko ka ce Muhammad Ibn Umar ga maganar malamai a kansa, wanda kuma su masu shi'a ma da sufaye da makamancin waɗannan da masu sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko masu sukan hadisai nake so in ce, su ai ba ruwansu ma da maganar wani inganci. Me wani zancen inganci a gunsu? To amma wannan mutumin imami ne fil magazi, ko da ke wannan ma ba ita ce riwayar ta Muhammad bin Umar al-Waqidi ba. Wannan a cikin at-Tabarani al-Mu'jam al-Kabir da Ibn Hibban a cikin sahihi, a cikin hadithi mai tsawo, hakanan al-Baihaqi a cikin as-Sunan al-Kubra, har al-Baihaqi ya faɗi kai cewa wannan ba al-Baihaqi ba, a cikin Majma'iz Zawaid al-Haythami, yau al-Haythami a cikin al-Majma'iz Zawaid shi ma ya ruwaito, yace rawahu at-Tabarani, wace wa rijaluhu rijalus sahihi wa hassanahu al-Albani. Mana Albani ya ce riwaya ce hasana na wannan abin da ya auku. Yana nan, ka duba silsilar sahiha na Malam Albani. Don haka magana ce ta mace wadda abin da ya faru a gare ta, ko da ranta ya ɓaci da damuwa, bai kamata wani ya zo yanzu ya fita damuwa akan abin da aka yi mata ba. Ko ba haka ba ne? Mijin nawaye nata ne, uban nan nawaye nata ne, an kashe su kuma ba da zalunci ba, harka ce ta yaƙi, kuma su suka yi abin da suka yi, yarjejeniya aka yi da su za a zauna lafiya, An zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su da manyansu da Huyayy ibn Akhtab nan, aka yarjejeniya, aka rubuta za a zauna lafiya da Yahudawa. In wani abokin gaba ya zo daga wani wuri ya taɓa musulmi, to za mu taru da mu da ku Yahudawa, za a yaƙe shi. In wani mutum abokin gaba ya zo ya taɓa ba Yahude, Annabi sallallahu alaihi wasallama fa ya yadda ya sa hannu a wannan agreement ɗin cewa in wani ya zo ya taɓa ba Yahude, za mu haɗu da mu da ku mu yi maganinsa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da wannan yarjejeniya, wani irin aminci ne bai bai waɗannan mutane ba? Amma suka zagaye, suka je suka kulla da mushrikan, aka zo za a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi gazwatul ahzabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya kau da kai. Sannan har aka zo lokacin da suka kira shi za a yi yarjejeniya dangane da wani mutumi da aka kashe, ya za a yi a biya diyarsa, duk a cikin wannan agreement ɗin. Ashe suka jira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gindin katanga, suka tsara aje a jeho masa dutse ya faɗo kan katangar ya kashe shi. Allah maɗaukaki ya aiko mala'ika ya gaya masa. To yanzu idan wannan mutumi an je an masa hukunci kuma ranar yaƙi a cikin saboda wannan abun an kashe shi, me aka yi? Kowane ne a cikin tsari na zaman duniya tun a wancan lokaci, duk wanda aka yarjejeniya irin wannan ya saba ta, kuma musamman ya yi ƙoƙarin kisa ga ɗaya ɓangaren, hukuncinsa mai dama kisa ne. Daka wani ya zo ya amfani da sentiment yana ba da wannan labarin, ya za a yi mata, musamman da su Turawa mustashriqun, ya za a yi matar da an kashe mata miji, wanda ya kashe mata mijin nan shine ya kaza, shine ya kaza. To kuma da ta zo hannunsa me ya mata? Za mu zo mu ji irin zaman alherin da wannan baiwar Allah ta yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama ta. Ya zo daga hadithin Humaid bin Hilalin har yanzu cewa Safiya qalat, wannan kuma riwaya ce mursala, Safiya ta ce: intahaitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tuƙe ga manzon Allah, na je wurin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, wa ma minan nasi ahadun akraha ilayya minhu. A lokacin da na fara jin labarinsa da ganinsa da inda na je gare shi, babu wanda nake ƙi irinsa. Faƙala, sai ya ce: inna qaumaki sana'u kaza wa kaza, mutanenki su suka aikata kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Yanzu irin wannan dan narration da na baku yanzu, kowaye ka gaya ma ai zai sassauta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka kuma musamman ya ɗau lokaci mai tsawo cikin dare yana mata bayani, ai gashi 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 ga abin da ya auku. Da kanta ta ce: fama qumtu min maq'adi, wallahi ban miƙe daga inda na zauna ɗin nan ba. Wa ma minan nasi ahadun ahabba ilayya minhu, sai da ya zama cewa abu ya juye, babu wani ɗan adam da nake so irinsa, babu wani ɗan adam, ɗan adam ko a cikin Yahudawa ta ce wanda take so irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan nasara aka ci ko ba nasara? Nasara ce. To amma mutum da mustashriqi da ɗan Shi'a ba abin da yake so illa bakanta littattafan sunna cewa a cikinsu an zagi Annabi. Yanzu dan Allah wannan zagin Annabi aka koko yabo ne? Yabo ne da bayanin wani abu da ya auku na insaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake nuna kuma karamcinsa da afuwarsa da falalarsa da darajarsa da tawadu'unsa. Ba wai neman a yafe masa ba ne saboda ba wani laifi ba, amma saboda ya zauna lafiya da matarsa shine har yake gaya mata wannan uzuri. Kuma a irin yadda wannan baiwar Allah ta yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin girmama shi da take yi, bayan an gama wannan duka za ta haura raƙumi. Ai mun faɗi kissar ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam me yayi? Tsugunawa ya ƙasa, ya sa gwiwarsa ya kafa ta, ya ce ta taka saboda ta haura raƙumin. Ta ce ba za ta iya sa ƙafarta, tafin ƙafarta ta taka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ta sa gwiwarta ta ɗaga sama sannan ta hau, saboda girmama shi a matsayinsa na manzo. Tana ga bata dace ta ɗauki ƙafarta ta ɗora akan ƙafarsa ba, sai ta ɗora gwiwar akan gwiwarsa, ta ɗanyi saman da ta iya hawa raƙumin. Yanzu wannan aikin mai wace irin mace ce? Mai adawa wadda aka tilastawa, Ko kuwa da take ƙauna har ma ta yadda da manzancinsa, tana girmama shi a matsayin manzo, bayan kuma soyayya ta miji da mata. Wannan fa shine abin da ya auku. A zo a cika ku da surutu da hayaniya, kai ka ɗauka wani abu ne ƙuru-ƙuru na lafazi na wannan irin ɓatancin a cikin waɗannan hadisan da za a zo a gaya wa mutane ku yi watsi da su, a zagi sahabbai, a zagi marubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan. Safiya radiyallahu ta'ala anha ta fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mutanenta, ta kuma so shi sama da kanta ita kanta, sai da ta so Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da kanta fiye da yadda take son kanta. Walazamatu mulazamata zawjati muhibbati, ta zauna da shi, ta yi mulazamarsa, tana tare da shi irin yadda duk wata mace mai miji take son mijinta, fiye da haka ma da ƙari. Kun san kisa da muka karanta farkon lokacin da muka fara wannan zance a nan, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da lafiya, ba matansa sun zo gaishe shi ba? Me Safiya ta faɗa a lokacin? Ta ce ta yi burin ina ma wannan ciwon da ya same shi a ce zai tashi ya dawo kanta, ina ma ita ce mai wannan ciwon ba shi ba. Har sauran matan kishi ya kwashe su, suke ta kallon junansu, jita ku jita, wai za ta zo ta nuna mana sansa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kwa zarge ta akan wani abu? Ya rantse da Allah ce fa wallazi nafsi biyadihi innaha la sadiqa. Yace na rantse muku da Allah da gaske take yi, abin da ta faɗa ɗin nan gaskiya take, soyayya ce ta haƙiƙa, so take a ce ina ma, saboda yadda take son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma a ce ciwon a gunta ne, a kanta ne, a jikinta ne, ba a jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan dalilai ba dama mutum ya iya watsi da su akan cewa tasarrufin nan da muka gani tasarrufi ne na mata da mijinta, tasarrufi ne na matar da ta amince ta zauna da mijinta, kuma saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da matarsa akan hanya, wannan insaniyarsa ce, buƙatarsa ce, kuma shari'ar musulunci babu abin da bata halatta masa ba. Wai waye ne mai kawo shari'ar ne? Kullum ina faɗa muku wannan zancen. Waye ne mai kawo shari'ar? Da akwai wata doka, akwai wani tsari ne da yanzu ya saba masa? Babu. Wani abu ne kamar da na ambata ma wancan zama da ya gabata. Ai in wata aya ce a cikin Alƙur'ani ta yi nassi cewa kada a yi irin wannan, an gane? To in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan abun, dalili ne na nuna cewa wannan ayar Allah ne ya ga damar shafe ta. Wa in baqiyat tuqra'u fil Qur'an fa hukmuha mansukh. Haka fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ya aikata abu, to shikenan ya tashi daga inda wani zai siffanta shi da cewa bai dace ba, bai kamata ba, ba mutunci, ba kaza, ba kaza. Babu wanda ya isa ya faɗi wannan abu a musulunci. Sai dai dama su masu wannan maganganu abin da suke so shine masdarin da ya zo da wannan a ƙaryata shi, sahabban da suka ruwaito wannan a ƙaryata su, saboda su sun fahimci mummunan abu daga wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma babu wani abu mummuna a cikinsa. Shari'an nan shi ya zo da ita, duk abin da ya aikata irin wannan kuma a zamanin wahayi, da wani abu ne a cikinsa da an saukar da wahayi an ce kar kai haka, bai kamata ba, yadda aka yi masa a wasu abubuwa ɗin da ya aikata a rayuwarsa ta baya. Kun yarda da wannan ko ba haka ba? Yau. Don haka wannan magana ita ce ta ƙarshe a wannan gefe dangane da abin da ya shafi shin ta amince ko ba da amince. Don haka maganar kalmar tirsasawa, yi da ƙarfi da makamancin waɗannan miyagun kalmomi babu su daga duk mutumin da ya ji wannan magana kuma ya yarda da menene haƙiƙanin abin da ya faru a tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ummul Mu'minin Safiyatu bintu Huyayyin radiyallahu anha. Sadisan, tambaya ta shida: limadha tazawwaja an-nabi sallallahu alaihi wasallama as-sayyidata Safiya? Nan ne muka zo kan zancen hikimomi, meye dalili ne, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Safiya? Wannan tambaya ce da an faɗe ta tun a baya, amma lallai daga cikin manya-manyan abubuwa da mutum zai gani A rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma baya ka tambayi kanka a cikin abin da ka sani asira. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai auri Safiya ko wata matarsa saboda maganar sha'awa ba, ba zancen sha'awa ba. Larabawa suna balaga da wuri a ɗabi'arsu, a halittarsu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi aure ba sai da ya kai shekara 25, wanda al'ada irin ta wancan lokaci, tun kafin wannan lokaci an yi wa yaro aure a gidansu. Kuma ba saboda ba shi da gata ba ne, baffansa Abu Talib yana nan, ko da mahaifinsa ya rasu, baffansa Abu Talib ba wanda zai rasa abin da zai masa aure ba ne. Kun fahimci wannan? Don haka ashe babu wata magana ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana shahawaniyat tab'i, kamar yadda mustashriquna suke ambata, cewa yana karkata zuwa ga harkar sha'awa, shi yasa wannan duk abin da aka yi da na halatta masa maganar matan ya auri yadda yake so, kuma Allah ne saukar da aya kuru-kuru, kuma da ya gama nassin ya ce khalisatan laka min duni almu'mini, ko ba haka ba? Aka rufe ƙofar, shi kadai aka yi wannan saboda mutuncinsa ya tabbata, saboda kuma ya zama cewa babu mai tuhumarsa da zama ba aure, duk ba saboda wani abu na sha'awa ba. Kuma sannan ɗaya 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 matan da ya aura, duk in ka zo ka bi kowace da sirarta, malamai duk sun rubutu akan waɗannan abubuwa, za ka ga cewa auren da ya yi saboda maslahar da'awa ne ko wasu dalilai, ba maganar sha'awa ba. Daga ciki abin da zai nuna maka iffatuhu wa taharatuhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamamme mai tsarki qabla al-bi'thati wa ibana fatrati shababihi, tun kafin a aiko shi da kuma lokacin da yake ganiyar matuƙar samartakarsa, a lokacin da yake wannan shekarun, sanannen mutum ne mai tsarki. Duk abin da samari suke yi, Allah Maɗaukaki ya kau da kansa baya yi, saboda Allah ya tsare shi tun kafin bi'ithatihi har zuwa lokacin da aka aiko shi. Bai aikata abin da wasu samari suke aikatawa ba a zamani irin nasa na jahiliya ake a lokacin nan, babu shari'a ba komai, ko abin da ya ga dama yake, amma Allah ya tsare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da na ambata, bai yi aure ba sai a wancan lokaci na ƙarshe. Sannan kuma mutum ya duba ya gani, matarsa ta farko wace ce? Khadija radiyallahu ta'ala anha. Mace ce wadda take ita kanta bazawara. Saurayi ɗan 25 ya auri bazawara, a wasu al'adun ai abun suka ne ma, ko wasu ma iyayen sai ce wallahi ba mu yadda ba, mu ɗanmu ba zai auri bazawara ba. Ko ana yin wannan ko ba a yi? Ko a nan wurinmu ana wannan irin al'ada. To haka a Laraba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri bazawara Khadija radiyallahu ta'ala anha, wanda kuma har bayan ta mutu yana tuna ta a matsayin mata. Ta fi shi shekaru, amma ita ce mahaifiyar ‘ya'yansa dukkaninsu in banda Ibrahim ɗan Mariya, ko ba haka ba ne? Dukkanin ‘ya'yansa ita ta haife su, radiyallahu anha wa ardaha. To amma ga shekarunta, ta fi shi bi 15 sana, da shekara 15 ta girme shi, amma ita ce matarsa. Saurayi in a zamani ne irin namu, ko dai kowanne mutum ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsa na saurayi wanda yake kan ganiyar sha'awarsa, zai saurari bazawara? Shekaru nawa? 40. Ta kai ta haife shi ƙwarai da gaske, shekaru 40. Ko a gun mata a kowace al'ada aka ce wannan ya shekara 40 ce, ko mai auren bazawar ba ita zai fara kallo ba, ko ba haka ba ne? Don haka wannan ya nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba auren sha'awa yayi ba, aure ne da Allah ya so ya bashi zurriya tun wancan lokacin, shine aka bashi wannan zurriya da Allah madauki ya hore masa. Kuma da Allah madauki ya so abinsa, ya ɗauke wannan zurriyar, ya bar guda ɗaya ce kawai ta ga rasuwarsa, ita ce Fatima radiyallahu ta'ala anha. Allah ya bar shi a matsayin uba, a matsayin miji, uban da ya fi kowanne uba, mijin da ya fi kowanne miji, kuma ya ga mutuwar 'ya'yansa, ya zub da hawaye, ya rayu a matsayin uban da Ya ga mutuwar wani daga cikin zurriyarsa, kuma aka bar masa ɗaya wadda za ta yi kuka akan mutuwarsa shi. Wannan duka saboda Allah maɗauki ya sanya mana shi babban abin koyi a kowane ɓangare, shi abin a kalle shi ne a koya, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma a ba shi damar rayuwarsa ta faɗin da gwargwadon hali za mu samu makaranta a cikinta. Wannan matan da aka bashi duka saboda Allah ya ba mu makaranta a fadar, ko in ce a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ku ga ai ba mata suke zama tare da maza ba, haka ne ko ba haka ba? Maza ne galibi suke zama tare da shi, matan suna zuwa su yi tambaya su koma gida. Amma wannan matan Allah maɗauki ya bar su a gidansa saboda nan gaba a samu su riƙa fito mana da me yake faruwa a gida, suna gaya wa mutane na ilmomi. Kuma a ina aka samu ilimin haila da sauran abubuwan tsarki da sauransu dangane da mata? Duk agun waɗannan matan nasa ne, wanda da ba su rayu ko kuma sun yi wannan ta'addudin da yawa ba, kuma da Allah bai bar su sun daɗe a duniya ba, da duk ba a samu wannan ilimin ba. Ilimi na addini, addini na musulunci, musuluncin da Allah ya so ya wanzu har kiyama ta tashi. Ai ka ko hikima ce a bar matan su zama masu irin wannan siffofin da za a fa'idanta da iliminsu. Bayan wafatin Khadija, ku tuna kuma ku gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Sauda bintu Zam'a, wa makathat indahu wahdaha qurabata 3 sanawat. Ta zauna tare da shi wajen shekara 3 bai ƙara ba. Kuma ita ɗin tana da shekaru da yawa, bayan shekara 50 sannan ya aure ta. Kuma ku gane zancen da ake ba? Ya rabu da matarsa ta farko da ta fi shi, da ta mutu radiyallahu ta'ala anha, ya auri Sauda. Sauda ɗin nan sai da ya zauna daga shi sai ita har shekara 3. Bayan ɗaurin aurenta aka aure Aisha ko, amma Aisha ai bai tare da ita ba sai da ya bar Makka ya dawo Madina sannan aka tare da Aisha. Kaga zamansa na shekara 3 da wannan yar shekara 50 da wani abu ɗin ya ci gaba da zama. In mutum mai sha'awa ne zai haƙura da wannan? Ba zai haƙura da wannan ba. Da haka ka karanto, ka waiwaya akan wa kake magana da za ka zo ka jefa irin waɗannan tuhume-tuhume. Kuma ka dawo har yanzu ka duba ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk matansa ba budurwa banda ɗaya. Duk wannan sha wani abu ɗin, 13 waɗanda ya aura a rayuwarsa baki ɗaya, ko 11 da 9 da ya zauna da su a lokaci guda, dukkaninsu babu wadda take budurwa sai Aisha ita kaɗai. Ita kaɗai ce budurwa. Kamar yadda ya tabbata hadithi ingantacce, ba sai mun bi hadithin ba saboda lokaci ko. Jabir radiyallahu ta'ala anhu, wani bawan Allah ya zo yana ce da shi, a hal tazawwajta, abin Jabir ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ka a lokacin kai da ya aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa, hal tazawwajta bikran am thayyiban, me ka aura ne, budurwa ce ko bazawara? Fa qultu, ya ce tazawwajtu thayyiban, ai bazawara na aura. Fa qala, sai ce, hal la tazawwajta bikran tula'ibuha wa tula'ibuka, me yasa baka auri budurwa ba, kai mata wasa ta maka wasa? To kaga ya faɗa wa wani wannan, amma shi banda guda ɗaya bai auri budurwar ba, saboda ya nuna mana zamantakewa mai kyau a cikin gidajenmu. Ashe shi ya fi kowa tsarki, ya fi kuma nesa da abin da za a tuhume shi na zancen sha'awa da makamancin wannan. Dukkanin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma nukta ta gaba, duk auren manzon Allah duk gaba ɗaya don maslahar da awaye. Don haka lokaci an nuna yayi, amma dangane da ita Safiya kawai, me yasa ya aure ta? Na farko, aljanubul insaniya, tabbatar da ɓangaren ɗan adamtaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na biyu, wannan aure kana zawaja takrimin li Safiya, aure ne na girmamawa ga ita Safiya. Irin rarrashin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata ɗin nan, ko shi ya isa, ko ba haka ba ne? A ce annabi ya samu mata yana rarrashinta saboda kisan babanta da aka yi. Kuma kun san wani abu, saboda kada ya ɓata ran matarsa, tun da aka yi auren nan, tun da ya wannan neman uzurin, to har ya bar duniya Bai taɓa ambatan babanta ba. Saboda me? Dan kada ya ɓata mata rai, a samu wata damuwa tsakanin sa da ita a zamantakewa. Ga shi fa irin abin da baban nata ya yi wanda har ya sabbaba aka kashe shi, amma duk da haka sai da ya kau da kai saboda irin halin girma na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka duba za ka gani cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai kusanci matarsa Safiya a matsayin ya ji daɗi da jikinta a matsayinta na kuyanga ba. Mutum mai sha'awa wanda ba aure na mutunci yake so ba, kuyanga kawai ta ishe shi, ko ba haka ba ne? Zai iya tara 100 ya abin da ya ga dama da su duk ya sallame su. Amma wadda ake so a mutunta, to ai cire ta ake daga halin baiwa a dawo da ita matar gida. Kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata kenan. Kun ga ashe zawaju takrimin, aure ne na girmamawa, ba aure ne na abin da. Kuma sannan a irin abin da aka yi mata, rabuwa da mijinta, rabuwa da babanta, a ɗauko ta a mai da ita gidan da shine saman gida duk duniya, ba ƙaramin karramawa ba ce. A sanya ta uwa ce ga duk wani mai wanda an ce ya ayyuhal ladhina amanu zai shiga ciki, uwa ce gare shi. To wannan ba ƙaramar daraja ba ce ga ita Safiya. Yanzu menene abin ƙi a wannan abin da aka yi mata har za a juya shi ya zama laifi da za a zo a ce a yi watsi da littafan hadisi bayan an mai da mace mace mai daraja? Yanzu wanda yake son kar a yi abin da aka yi na auren, so yake a take ta a matsayin kuyanga, ko so yake ta koma an yanta ta kuma ta koma cikin yan uwanta Yahudawa, kila ma ta kafirta ta ƙi musulunci. An fahimci abin? Ashe a karrama Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamata ya zama abin zargi ga wani mumini ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan auren tun daga lokacin nan ya yanke wani abu na rikici tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi auren Safiya, wane ne zai aure ta, wane ne ba zai aure ta ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinjayar da maslahar da'awa, irin tsananin gabar da take tsakanin musulmi da Yahudawa. Daga lokacin da aka yi wannan auren sai da gabar ta sassauta, cewa babbar yar babban su ga ta can a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da yardarta. Inda ba da yardarta ba ne, kun ga mun karanta a baya, takan sadar da zumunci da su, da tuntuni sun ziga ta tabar gidan, ko ba haka ba ne? Tunda akwai alaka, ana gaishe-gaishe, ana aika kyauta, tunda sila tana nan. Amma ba a yi wannan abun ba. Ashe abu ne da ya nuna wannan auren ma ya ɗan sassauta tsakanin adawa tsakanin musulmi da Yahudawa. Akwai hikima ko babu hikima? Akwai hikima. Sannan albu'udur ruhi, spiritually, in ka kalli abin da ya faru shine bu'udun sabiq ala kulli ma sabaqa, walakin cewa in ka dubi abin da ya gudana, wallati tatala'amu ma ashabi hadha tawajjuh in kanat lahum uqul, masu sukan nan da suke maganganu inda suna da hankali, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma kana lahu an yuqdima ala zawaji min Safiya duna wahyin. Ya kamata a hango wannan ma tukuna. Duk wani mai hankali ya kamata ya tuno, kai, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ina ce shine aka yi wa wahayi akan aure, akan abu kaza, akan abu kaza. Yanzu zai yi wannan abun in Allah bai bashi izini ba? Inda Allah bai bashi izini a yi ba, da an saukar da wata aya ta ce ya za a yi abokan gabanka waɗannan masu ƙiyayya da kai, ina sai an masa wahayi akan wasu abubuwa da aka hana shi daban-daban. Da wannan ma sai a saukar da aya a ce kul, kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. Kun san kissar afallahu anka lima azinta lahu, ko abasa wata walla, duk menene a ciki? Magana ce ga manzon Allah, don me kai kaza, don me kai kaza. Ashe wannan ma in ba dan da wahayi ba ne da bai aikata ba. Don haka tun da ya aikata, wahayi bai sauka ya ce dan me ba, to kawai ka sallama Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaddar sa wannan matar da yaddarta ta yi, kuma magana ta kare. Ummul mu'minin ce wannan mata, ba wadda za a soka ba ce. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin dama mumini ya zarge shi.
Allah sau kun fahimci waɗannan abubuwa. Hikimomin da suna da yawa, malamai don sun yi rubutu a kai. Ina ga dole saboda lokaci ya riga ya ƙure, dole mu tsaya nan. Saura tambaya ɗaya, sai mu ƙoƙari kuma mu concluding wannan ɓangare na abin da ya shafi auren Safiya. Alal aƙalla dai an ba shi gwargwadon abin da duk da yake ba shi bai isa ba, ba shi ne abin da ya cancanta ba wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko shekara 100 kai a rayuwarka wajen bayyana abin da zai ba da kariya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to baka tsawaita ba, kuma babu abin da za a ce yayi yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara tabbatar da mu a tafarki madaidaici. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.